'Yar ƙabila, 'yar ƙabila, 'yar ƙabila.
'Yar ƙabila, 'yar ƙabila, ga 'yar ƙabila a ƙasar Hausa. Gashi ba ta jin Hausa, ‘yan garin kuma sai Hausa.
Kek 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 kek.
Malam Isiyaku.
Ka banne ɗauki fansa saboda ina zargin ita ta kashe mun mata ta saboda ba kuwa ce ba 'yar garin nan ba.
Malam Isiyaku, wannan ba kai ya kamata ka ɗau mataki da kanka ba, da hannunka ba. Ka kai ta wajen mai gari. A bincike ta a gane wace ce ita. Idan ita ta kashe matarka a gane, in ba ita bace sallame ta wuce uzurinka.
Zan tafi da ita wajen mai gari. Domin ba zan taɓa yadda ba sai na kai ta gurin mai gari.
Eh, na goyi bayan ka, ka je wajen mai garin da ita. Ni yanzu bara mu koma makabarta in ci gaba da gini.
Je ka ci gaba da ginin kafin in dawo.
Kafin ka dawo na yi nisa.
Ina jin ka.
To ranka ya daɗe, wannan mata ce na ganta kawai ta faso ta zo ita kaɗai. To ni kuma gaskiya ban yarda da ita ba. To shi yasa na ce to sai na kai ta gaban mai gari. Da yadda na fusata kake cewa duk bakon idanu ya zo nan garin kar a yarda da shi. To da har na ɗaga magirbi zan buge ta. Kai sai dai wani tunani sai ai tunanin abin da ka gaya mana shi ne sai na sawo ta a gaba na ce ta zo mu tafi wajen mai gari.
Haka ne, Isiyaku. Amma kar a yarda da shi ba ina nufin a buge shi ba. Dan ka ga bako baka yarda da shi ba, kar kai tunanin cewar wannan wata dama ce a gunka da ka sa magirbi ka buge mutum. Ba daidai ba ne.
Haka ne.
Musamman ma wannan da ka gani ai mace ce.
Gaskiya ne.
Kuma macen ga dukkan alamu kana ganin zubin wanda ka san ba molin nan garin bace.
Gaskiya ne.
Ba molin ba irin zubin mu bace.
Gaskiya ne.
Ke baiwa Allah daga ina?
'Yar ƙabila,
I don't understand what you say.
'yar ƙabila.
Ke ashe ma gabaki ɗaya ma ni ina tunanin kina iya magana, to maganan ma dai duk abin da kika faɗa dai ba fahimta ne nake ba. Malai Saku, abin da kai da farko dai kai kayi daidai.
Yawwa.
Domin bako ya zo baka san daga ina yake ba.
Yawwa.
Maimakon ka bar shi in ma mai cutarwa ne da ya je ya cutar da al'umma.
Yawwa.
Ka kawo shi nan yadda ni zan ɗauki mataki a matsayina na hadimin al'umma.
A hukumance.
A hukumance.
Yawwa.
Saboda haka duk mu aje wannan magana, gobe idan Allah ya kai mu da lafiya.
Na.
Za a gabatar da ita a fada mu ji me ke tafa da ita kuma daga ina take. Ba mamaki wataƙila mutuniyar arziki ce mu ki tausaya mata.
To ni ma
In ma mutuniyar banza ce ita, to sai mu ɗauki matakin kare kanmu daga sharrinta.
To ni ma abin da ne tunani kenan.
Ke kika ce ba kya magana ko ba kya jin Hausa?
Ai ranka ya daɗe, kawai a ɗauki ka a shiga da ita gida.
Waye zai ɗauki jaka?
A'a, wai ai.
Eh, na ce waye zai ɗauki jaka?
Ka ba ta umarni na ce.
Waye yake?
Ke ɗauki kayan ki shiga ciki, ki shiga ciki.
Shiga ciki.
Yawa, eh, shiga ciki da su. Zo kawo nan. Zo, kin san so?
'Yar ƙabila, 'yar ƙabila.
To, shi dai baƙo dama abin da ya fi dacewa da shi idan an kawo shi, to a fara tararsa da ruwa da abinci, ko? Kafin a kai shi ga masauki inda zai kwanta. Eh, ɗauki abinci ki ci.
What that you eat?
Aka ce ki ɗau abinci ki ci.
'Yar ƙabila, 'yar ƙabila.
Eh. Me, I cannot eat this thing, no. I've never even seen this. What is this?
Aka ce ki ci abinci.
What are you saying? Me, I cannot eat this. I've never even seen this before.
Ban sani ba yabawa ta ko kuma a'a miya ce ta
Yo, wani irin yabawa bayan ta buga marfi mai gida.
Eh.
Ita kuma wannan wai daga ina ka samo ta?
What are they even saying?
Kaga ta zo daga wani gari ne ko wani gari ne ogu ba ta jin me muke faɗa kuma ba mu jin me take faɗa.
Hausawa ko Larabawa suka ce shugaban al'umma hadiminsu. Ko ba haka ba? Saboda haka duk wanda ya zo garin nan, mace ko namiji, yaro ko babba, mai Hausa ko mara Hausa, in ya zo a ƙarƙashi na yake, ni za a kawo in sauke.
To ga ta nan dai ita wannan ba ta jin abin da take.
I cannot eat you too.
Eh? Allah sa dai ba bakan magana kika faɗa ba.
To kaga irin abin da take ci.
How can you come and give me this?
Allah kaga ita irin wanda take ci kenan.
Eh, ta ci iska kuwa. Wannan shine dahir. Tuwo ba? Ah.
'Yar ƙabila, 'yar ƙabila.
Alhaji kai kai.
Ta yi magana ta kasa. Wai watan. Wani ya san wani watan.
Alhaji ai ka ya tunda kai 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 ai ta fahimce ka.
Mata magana ta kasa magana. Da ko ba haka ba?
Magana fa yake.
Har haka ne mata ba.
Kuma?
Sannu sannu sannu.
Ayya an gama.
Ni ke. Ta ce a a no.
Kai dai kai kai kai.
Me kake nufi man liman?
Mata magana ta kasa.
To dan Allah ranka dai Allah shi taimake ka. Ni ma ina neman alfarma. Yadda Alhaji ya je yayi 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 bata fahimce shi ba.
Mata magana ta kasa ba.
Ina so ne a bani dama. Wannan ba Hausar. A bani ita tafi ita gida. Tunda kun ga addinin ba da ita ba. Ko ba gaskiya ba? Zan je in mata nasiha. Wataƙila in an yi sa'a ma ta ringa sa kaya irin na ragowar mata. Eh, za ta fahimce ni.
Allah gafata mala.
Eh.
To, Allah gafata mala. Ai ba zai yiwu mutumin da ba addinin ka ɗaya da shi ba, ba yaren ka ɗaya da shi ba, ba magana ka yake ji ba, ba tasa kake ji ba, ta ya za a kai mai nasiha? Babu. Mai hankali ya tabbatar da nasiha ba za ta samu shiga ta nan ba. Kuma kowane irin mutum, kuma kowane irin jinsin yare suna da tsarin da suke bi ta rayuwarsu wajen tarbiyyarsu da al'adunsu da abin da za su ci da suturarsu. Ita ko wannan yadda ka ganta a haka, a'a a haka take, kuma daga inda ta fito haka shine daidai, kuma haka shine tsarin su. To mu maganar shigarta ko kuma a'a yanayin yadda tarbiyyarta da al'adar ta take, mu wannan ba shine a gaban mu ba. Magana mu a nan yaya za a yi mu fahimce ta a matsayinta na baƙuwar mu wacce ta yo tattaki daga can garin su ta zo ƙasar mu. Ina fata ka gane. Mu samu mu fahimce ta, ta fahimce mu, mu ji abin da take faɗa, ta ji abin da mu muke faɗa. Mutukar da alheri a tattare da ita mu zauna tare. Idan kuma babu, mu sallame ta ta gaba. To mu yanzu abin da muke nema, yaya za a samu wanda zai iya magana da ita, tunda mu nan gaba ki ɗaya ba wanda yake iya magana da ita. Gaba ɗaya mu nan ƙauye nan ba kowa ba wanda ya boko.
To Allah.
Sai Arabiya.
Allah ya baka yawan rai.
Eh, gara ma ni da nake a matsayina ma na shugaba na karanci Arabiya. Ina jin ka.
Allah ya baka yawan rai. Ga shawara.
To.
Ina yaron nan dan Abu. Na nan kwari. Na ga ai yayi zaman boko, to a kira shi mana ko zai iya zuwa ya zo yi yaran da take ji.
To, ai, ya shawarar ka yayi. Yayi shawarar wannan shawarar nan a nemo shi. Tunda ya zama birni, yayi shawarar nan.
A zai iya mana. Ai duk mutumin da kaga yayi zaman birni bai iya magana da kabilu ba, zaman birninsa bai amfane shi da komai ba. Gara ma da ka kawo wannan shawarar. Tunda kan zaman birnin ya zama zaman ungulin kiyama. Gara ma da ka bani.
To, ai ka bata to shikenan. Yayi ai. A shikenan yayi haka ma shawara.
Ko baka ji na? Na ce gara ma da ka kawo wannan shawara abin yayi daidai. Kafin mu tashi daga nan maza hanzarta je ka nemo min shi. Hanzarta mu Hanzarta da sauri.
Maza sauri.
Ɓata ruwa gudu. Shikenan yayi sauri.
Yi da jiki.
Ai ba abin da yake burge ni a garin nan. Irin yadda ake kyautata min zato. Kai ya ka gani?
Ai na gani kowa yana ji da kai.
Kai. Akwai fa lokacin da Queen Elizabeth. Baka santa ba ko?
Wannan mace ce ko namiji?
A ba namijin me. Queen Elizabeth in ka ce Queen Elizabeth. Ai sarauniyar Ingila kenan.
Ai ni ji nake sunan namiji ka faɗa.
A'a namiji. So, ai Queen Elizabeth ta zo ƙasar nan ba zan manta ba. A wata shekara da ta zo ƙasar nan ta zauna.
Ina tabbatar ma manyan ƙasar nan an zo an taru. Kowa in ya zo kawai ya taimaka turanci. Kawai ga garbi ya haka. Wai bai san me tace ba.
Ai dama dole ya dai kuɗin.
Kawai sai aka ce aje a nemo ni. Aka tafi neman na gaya ma ni ina can ma gindin kurna. Ina zaune ƙaran mayan kurna ne ni. Kawai sai gashi an zo an ce wane wai ka zo ana kiranka. Ni na yi bakwa ma aka ce in zo na yi bakwa. Ina zuwa sai na ga baturiyar nan. Duk abin da ta gaya musu kawai yan fasara. Aka rinka mamaki.
Dole ai.
To shine nace to ni irin wannan abun kaga wannan karkarar tamu dole sai da ilimi.
Ai dole dama sai dai irin.
Za ka ga komai ina bin sa a hankali ba na takura kaina. Amma alaikum salam.
Abu dan boko.
Barka dai.
Mai gari yana neman ka, ya ce ka zo.
Ban gane ya ce zo yana neman kalau.
Lafiya kalau, haka ya ce dai ka zo, yana neman ka.
Kai dai ba ce zo ba ka sani kalau ko ba kalau ba. Ka san manyan suka kira ka gaban ka haɗuwa yake. Abokina. Gashi ne haɗin da gaba ɗaya. Can ma na son jin shakurna wallahi, amma ni ba da mu je kawai. Hai, abokina. Jikina ne ke ban wani abu. Kuma kai ai in ka je wajen mai gari ba aka alƙur'ani sai ma hauka. Allah. To bari ka ji. Saboda mai garin nan ba fa mutunci ne da shi ba. Ka san halinsa, ka san bakinsa. Ni kaina in naje a haka. Ba dan yana fuskantar dan boko ne ni ba. Wallahi tallahi sai mun hauka. Eh, da wannan yan fadan ma na gaya ma munafukai ne a fadan nan. Kawai ka wuce can, ni zan je duk abin da ake ciki zaka ji ni. Ai an jima ma za mu haɗu. Za mu je wajen Asabe. Alƙur'an yau za ka ya shira mutumina. Ta dai. Sai na dawo.
To jama'a, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji, Maliman tare da dukkanin jama'a. To kamar yadda na sa aka na tura aka kirawo shi wannan yaro ɗan Habu. Tunda Allah ya kawo wannan baƙuwa, muna tare da ita a garin nan, ba ta sanin me muke faɗa, mu ma ba ma sanin me take faɗa. To tunda Allah ya sa shi kuma wannan yaro ya yi boko, ɗan boko ne shi.
Gaskiya ne.
Shi sa na ce to gare ya zo ya mata bayani, ta mai bayani, ya mana fassara, kowa ya ji abin da yake tafi da ita.
Wannan gaskiya ne.
Tashi kai mata magana, turance min ita.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Madam, are you Karabitis?
What are you saying?
No. Karabitis is Karabitis.
I don't know what you're saying. No.
Ta ce me?
Kai, kana wani karabiti karabiti, me wani karabiti? Kowa ya san me karabiti.
Kai daɗe. Turancin da gaskiya ba irin makarantar mu ɗaya ne.
In baka sani ba ne, baka fahimce ta ba, shiru. Wai wani karabiti, eh, shiru mana.
Ta shiga wannan waje.
Bai san komai ba.
Yau aljanuna za su koya min yadda zan yi magana da ke. Kina jina?
'Yar ƙabila.